أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ita nasaba ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam nasaba ce mai tsarki, mai tsarkakewa. Nasaba ce wadda aka samo ta daga Annabi Ismail. Kafin nan an same ta, nasaba ce daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Akwai wata kissa da za mu ɗauka 'yar kaɗan mai bayani a kanta, wanda ita zai tabbatar muku da nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasaba ce mai tsarki, kuma nasaba ce wato kamilalliya, sannan kuma nasaba ce tuntuni dama wadda aka gina ta akan tauhidi. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ɗauko Hajar ya kawo ta wannan guri da kuke gani na Makka, domin waccan 'yar matsalar da aka samu da matarsa ta rashin haihuwa. A lokacin da ta haihu ta rasa inda za ta yi, ga yaronta yana kuka tana neman ruwa. To kafin a zo nan, lokacin da Annabi Ibrahim ya aje ta sai ya juya ya tafi. Ba gida gaba, ba gida baya, ba gida hagu, ba gida dama. Sai ta ce masa, ya za a yi ka zo wannan ƙurgumin dajin ka aje mu? Annabi Ibrahim bai ce mata komai ba, ya tafi. Sai da yana cikin tafiya sai ya juyo, sai ta ce masa, Allahu ya maruka bi haza, shin Allah ne ya umarce ka da ka kawo mu nan? Sai Annabi Ibrahim ya ce na'am. Sai ta ce to tafi abinka, in dai Allah ne ya umarce ka ka aje mu a nan, to insha Allahu Allah ba zai tagayyartar da mu ba. Wannan ita ce nasaba mai tsarki. Daga nan muke cewa tauhidi ya yi. Ya ‘yan uwa, ku riƙe tauhidi, ku yarda da Allah. Duk wani abu da za a yi maka ko a yi miki, daina amfani da shi, riƙe Allah. In dai har ka yarda da Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahi ba za ka tagayyara a duniya ba. Wannan kissa kenan. Na biyu, bacin Annabi Ismail Allah ya tada shi, a kuma sannan ya mallaki wato abin da ake kira shekaru. Lokacin da Annabi Ibrahim ya kawo masa ziyara, ya samu matarsa ya mata sallama, ya ce ya kuke, ya kuma kuke da mai gidan naki? Ta ce ka ai wannan kaza kaza kaza, ta faɗa abubuwa marasa daɗi. Sai ta yi mata, to idan ya dawo ki ce wani mutum ya zo mai kama kaza mai kama kaza, ya umarce shi da ya canza ƙofar gidansa. Da ya dawo ta shaida masa, sai ya ce to wannan da kika gani mahaifina ne, kuma ya umarce ni da in sake ki. Bacin ya rabu da ita ya auro wata, sai ita ma Annabi Ibrahim ya zo. Bacin ya zo ya ce ya mai gidan naki, ya kuke ciki? Ta ce ba sha Allah, barakallah, alhamdulillah. Bacin Annabi Ibrahim zai tafi, sai ya ce mata, ki ce masa wani dattijo ya zo mai kama kaza mai kama kaza, kuma ya umarce ni, ya umarce shi da cewa ya tabbatar da ƙofar gidansa. Bacin Annabi Ismail ya dawo ta gaya mishi, sai yake cewa wannan dattijo da kika gani mahaifina ne, kuma ya ce in zauna da ke zama mutuka raba. Wannan shine nasaba. Ga nasabar mahaifiyar Annabi Ismail, yadda ta dogara ga Allah, ta yi tawakkali da Allah. Saboda wannan da'a da tema Allah aka samar da Annabi Ismail. Sannan bacin Annabi Ismail ya girma, ya samu zuriya ta farko wadda aka samu matsalar tauhidi, sai Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa ya sa aka rabu da ita. Sai aka samar da wata Wadda daga tsatsanta ne aka samu annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine nake baku cewa nasaba ce, nasaba, nasaba mai tsarki, nasaba mai kamshi, nasaba mai daraja. Wannan gida da kuke gani, ko wannan ɗaki da kuke gani gaba gare ni, wannan shine ɗakin Ka'aba. Ga mu a cikinsa. Lokacin da Annabi Ismail ya zo, Annabi Ibrahim ya zo, ya umarci Annabi Ismail ya zo. Allah ya umarce shi da ya gina wannan ɗaki. Suna ginin ɗakin nan, Annabi Ibrahim cewa yake, "Allahumma taqabbal minna, Allahumma taqabbal minna." Ya uwa, muhalli shahidi shine duk lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya baka mace ta gari, wallahi azim ya gama maka komai, domin ita ce za ta ɗora ka a seti, ta ɗora 'ya'yanka a seti, kuma ta ɗaure maka, wato ta baka ƙwarin gwiwar samun halaliya ka kawo a ci. Duk abin da zai zamanto na haramun, na ƙamiya-miya, ba za ta so shi ba, kuma ba za ta goyi bayan a kawo shi ba. Wannan shine kissar da muke baku akan samuwar mafificin halitta annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Subhanahu wata'ala ya haɗa mu da shi. Ya ‘yan uwana mata, ku dage, ku zamanto nagari, ku zamanto uwaye a cikin ‘ya'ya, ku zamanto masu tarbiyya, masu imani, masu ikilasi, masu mai da al'amarinsu ga Allah Subhanahu wata'ala. Wallahi duk mutumin da ya mai da al'amarinsa ga Allah baya taɓewa. Wannan shine gaskiyan al'amari. Dogara ga Allah, ‘yan uwa, ki ga kyakkyawan aiki. Sako kenan daga Makkatul Mukarrama a wannan ɗaki, ɗakin Ka'aba. Tilawa TV muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Wanda suke gida Allah ka ba su lafiya. Wanda suke asibiti Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke yawo da cutar a jikinsu, ƙarfin hali ne yasa ake daddogarawa. Ya Allah, muna roƙonka albarkacin Alƙur'aninka, albarkacin wannan ɗaki, Allah ka warkar da duk marasa lafiyanmu. Muna muku fatan alkhairi yan uwa masoya, Allah ya muku albarka duk inda kuke. Ma'assalam.